Sa sarki abun bauta. Yayi maza shine yayo mata. Ina roƙo ƙaro fahimta ta. Zan waƙar abokinmu domin yaya aure.
Awaisu Bala ango, Azima ce amarya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Wannan bidiyon namu ma kamar koyaushe ya shafi abin da ya shafi editing ɗin bidiyo. Wato, za ka ga waƙa kana so ka ɗora ta a YouTube ko kai mata wata kwaskwarima, yadda za ku ga dinganin wasu na amfani da irin haka. Sai a sa waƙa, kuma duk abin da waƙar ta faɗa za ku dinga ganin ana rubuta shi a fuskar bidiyo ɗin. Ana rera waƙar kuma ana rubuto wannan abin da waƙar take faɗa. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyo shine za mu nuna yadda za ka yi ka irin wannan. Ana rera waƙa kuma abin da waƙar take faɗa yana rubuce a nan a ƙasan wannan bidiyo na wannan waƙa. To da haka insha Allah ko a bidiyo ko ka sa irin waƙa wacce ake ɗora waƙa kawai haka ba motsin bidiyo haka, to kana iya rubuta, ko kuma a'a, waƙa ce ma bidiyon ta ne sosai full, sai ka sa da English ka fassara wannan maganar da ake rerawa da waƙar, ko ka fassara. Ko a fim ma za ku dinga gani, kamar misali kamar irin China, ina tsammanin kamar China haka dai, ko wasu fina-finan ma, ko na dai da sauran wasu fina-finai da yawa, wanda suke kallo za su gane wannan. To za ku ga idan a fim ana faɗar wani abu, za ku dinga gani daga ƙasan bidiyon kuma ana rubuta fassarar wannan maganar da ake faɗa. To ta wannan hanyar za ka iya yin irin waɗannan bidiyos ɗin. Bidiyo a yi shi da English, kai kuma ka fassara shi zuwa Hausa ta hanyar yin wannan rubutu a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyo ɗin za mu nuna wannan. Ina fata an fahimci abin da nake nufi. To ga wanda bai fahimta ba, insha Allah zai iya biyo zuwa a cikin bidiyon don ya ga yadda abin da muke nufi. Duk da cewa a farkon bidiyon mun ɗan nuna wani alama na irin yadda za ka yi irin waɗannan wannan editing ɗin. To insha Allah muna fatan wanda suke sabbin zuwa ne za su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kuma su danna alamar liking idan bidiyo ɗin ya burge su. Ta wanda nake cewa ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka insha Allah.
Kamar yadda na yi muku bayani a gabatarwa, to abin da za mu yi shine za mu nuna yadda za ka sa wato rubutu a waƙa, wato waƙa tana faɗa sai ya zama shi ma rubutun yana rubuto abin da wannan waƙa take faɗa. Kan ɓata mana lokaci, abu na farko da za mu yi, kamar yadda kuka sani, nan shine KineMaster. In ka zo za ka ɗauko bidiyo, nan zai kawo ka. To daga nan za ka je ka samu background da kake so ka yi rubutun a kan shi. Misali mu je mu ɗauko wani background ɗin kuma wanda kala ne, mu shiga, kun ga inda na shiga nan, media nan, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga media, za ka zo ka duba wani hoto wanda kana so ka yi amfani da shi. Misali mu bara mu duba wani hoto a nan, bara mu shiga kamar, bara mu shiga nan ɗin dai. A nan sai mu duba wani hoto da muke so, ko kuma bara mu ɗauko wanda ba shi da rubutun komai na asalin kan wannan ɗin, ko kuma sa wannan. Sai ka danna good ɗin nan bayan ka ɗauko background. Ɗauko background na san kowa ya san a yanda ake ɗauko background. To za ka sa, mu ƙaddara cewa wannan shine background ɗin da za ka sa a waƙar. To za ka buɗa shi. To bara dai mu fara sa a waƙar. To.
Yanzu misali ga wajen audio ɗin nan za ka shiga kamar haka, za ka je ka ɗauko waƙar da kake so ne. Bari in lalumo waƙar da nake so mu yi amfani da ita don a gane. Misali bara mu danna good. Kun ga na ɗauko waƙar, kun ganta, kowa dama ina ga ya san yanda ake ɗaukowa. To abin da za ka yi, wannan background ɗin za ka ja shi ya je har ƙarshen wannan waƙa da ka ɗauko. Misali in kana so ka yi har ƙarshen waƙan ne, in kuma ba har ƙarshe ba ne zuwa ɓangaren ta ne sai ka sa. To kamar yadda kuka ga wannan waƙa, kun ga dole ne za mu je, ko kuma in taƙaita mana dai, bara mu shiga cikin layer don mu ɗauko yadda za mu yi tsara rubutun. Sai mu shiga layer kamar haka. Idan muka shiga layer za mu zo nan wajen text, kun gan shi nan, sai mu danna shi kamar haka. To za mu rubuta wani abu, misali in waƙar tana da amshi, kun ga za mu rubuta amshin waƙar. Duk da ban kunna muku amshin waƙar ba, bari in kulle wannan data. Duk da ban kunna muku amshin waƙar ba, to zan iya rubuta a nan. Misali abin da waƙar amshin ta yake cewa awai misali wannan shine amshin waƙar Awaisu Bula ango, Azima ce amarya. To sai in danna good kamar haka. Kun ga yanzu ga rubutun na waƙar, wato abin da na rubuta ga ya zo tsakiya. To kun ga za mu masa ɗan design wani ɗan kala haka ya ɗan canza launi ko? To misali bara mu canza launin shi. Ga wanda bai sani ba sai ka yo ƙasa kamar haka, ka yo ƙasa kamar haka, ka zo nan gurin wannan T ɗin sai ka danna kamar haka. Za ku ga nan gurin, sai ka zo nan gurin ka danna wajen enable ɗin nan kamar haka. Za ku ga bayan ka danna za ka ga gashi na rubutun ba gefensa ya zama baƙi ko? To in ka so za ka iya canza mishi kala ko ka sa duk irin kalar da kake so. Misali ko ka sa kore, in ka danna ka kun ga inda na danna ko? Wannan gurin sai ka danna shi kamar haka, sai ka zaɓi kalar da kake so. To amma mu yanzu ina ganin baƙin za mu bari tunda zai ɗan fi matching, sai mu sa baƙin. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa baƙi. To sai mu zo mu danna wannan good ɗin kamar haka. To kun ga nan gurin, ku kula sosai daga nan gurin za ku ga ɗan kan rubutun ya ɗan dungo, za ka buɗe shi ma, ka buɗe shi ya je har ƙarshen bidiyo ɗin ko gwargwadon inda kake so dai ya je ya tsaya. Idan ka yi haka, to kun ga design ɗin yanayin wato motsin rubutun za ka iya canza shi ma ta nan gurin wajen da aka sa AA ɗin wannan, kun ga gashi nan ƙarama da babba, sai ka shiga gurin kamar haka. Za ka zaɓi irin kalar wannan motsin rubutun yadda kake so ya zama. To a nan duk yadda ka zaɓa dai haka za ka sa shi. To amma bara mu ɗauki wannan kawai, wannan. Sai ka danna wannan good ɗin. Kun ga yadda ya zama ko? To yanzu misali, bara in ɗan hika waƙar kaɗan ku ji.
Awaisu Bula ango, Azima ce amarya.
Kun ga yin tsaida waƙar, a tsaida waƙar tana zuwa ƙarshen baitin sai in tsaida. Idan na tsaida kun san me zai faru? Ku duba kan wannan gurin inda wannan abin rubutun ya bayyana, kun gan shi ga nan ya zama yellow a nan, sai in taɓa shi kamar haka. In ya zama kamar haka sai in zo nan almakashin nan sai in danna shi kamar haka. In na danna shi sai in zo nan gurin sai in danna shi ma kamar haka. Kun ga kun kula nan gurin za ku ga nan gun ya rabu biyu ko? Yawwa. To kun ga a nan ɗin ma akwai inda aka yi wannan guda ɗin. Aka ce aka yi guda a nan ko? To za ku ga in yanke daidai gurin kamar haka misali.
Yawwa, to kuma kun ga har guɗan mata ɗan shigo. To da yake dai gwaji ne muke yi. In ka zo daidai gurin kafin ya fara, sai ka danna kan nan ɗin dai, sai ka zo wajen almakashin nan ka danna kamar haka, sai ka yanke wannan, ka danna wannan na sama. Kun ga wajen wannan farin, kun ga nan za ku ga nan baƙi, nan fari. Kuna gani? Daga nan gaba shi inda zan danna ɗin nan, daga gaba ɓangaren hannun dama za ku ga ya baƙi. Nan kuma shine fari. To wajen farin wannan shine inda abin da zan ke so in yanke. Sai in danna, sai in yanke. Kun ga na yanke shi ko? To za ku gani. Misali ba in ɗan hika ku gani.
Awaisu Bala ango, Azima ce amarya.
Awaisu Bala ango, Azima ce amarya. Awaisu Bala ango, Azima ce amarya.
Yauwa, kun ga daidai amshin da waye-waye da surutan da suka yi duka ya ƙare. To sai in tsaida daidai nan, sai in zo in ɗan danna kamar haka. Kuna gani ko? In na danna kamar haka, sai in zo nan gurin wajen almakashin nan dai, sai in danna kamar haka. To wannan dai na bayan shi zan ƙara yankewa, tunda kun ga wannan amshin da matan suka dinga yi ne. Sai in danna nan. Kun gani ko? Sai in danna good. To yanzu kun ga ga nan wannan amshi ne, wannan kuma ba amshi ba ne. Shi wannan na gaban ba amshi ba ne. To bara mu je in danna gaba kaɗan ɗan hika waƙar ku gani.
Ilahu nasa sarki abun bauta.
Kun ga ya ce ilahu nasa sarki abin bauta ko? To sai in danna wannan abin dai kamar haka, sai in zo nan gurin, sai in danna wannan almakashin kamar haka, sai in zo nan gurin na ƙasan nan, sai in yanka shi kamar haka. Sai in danna good. Bara ku ji in ƙara hika waƙar kamar haka, ko kuma ba in gama da wannan ɗin dai. Kun ga wannan ɗin dai tunda na yanka sa ai ko? Kun ga na ɗauki inda ya ce ilahu nasa farko abin bauta. To sai in danna nan ɗin. Sai in zo wajen wannan gurin. Kun gani? Sai in danna nan. In na danna nan sai in goge wannan rubutun gaba ɗaya, in yi highlighting ɗin shi kamar haka. Sai in rubuta ilahu nasa farko abin bauta. Misali, ilahu nasa sarki abin bauta. Sai in danna good kamar haka. Ai, ok ɗin wannan. Kun ga ga ilahu nasa farko abin bauta ya bayyana ko? To zan danna good kamar haka. To gashi yanda zai zama. In na ga na zan iya ƙara jan shi kaɗan in ɗan ƙara masa girma. Har ma in zai shigo, ko da yake bara dai mu ijiye wannan tukun. To sai in ƙara shika waƙar kuma gaba kaɗan.
Yayi maza shine yayo mata.
Yauwa, kun ga ya ce yayi maza shine yayo mata. To sai in ƙara danne wannan ɗan taɓa wannan yellow ɗin. Sai in ƙara danna almakahin nan, sai in yanka shi biyu dai nan gurin na ƙasa. Idan na yanka zan danna wannan good ɗin. To kun ga yanzu ya zama ga na kusa da ni ɗin ko nan gurin. Ku kula sosai nan. Sai in taɓa shi kamar haka. Sai in zo, ok, na nuna muku ko da yake irin wancan dai misali. Kun ga inda na taɓa nan ko? Sai ku zo nan gurin. Bayan ka taɓa wannan yellow sai ka zo nan gurin ka danna shi kamar haka. Sai ka zo ka ƙara yin highlighting ɗin shi gaba ɗaya haka dan za ka goge shi. Ya ce wanda in yake cewa ilahu nasa farko abin bauta, wanda ya ƙagi maza ya yo mata ko? To sai ka rubuta wanda Kun ga na rubuta ko? Wanda ya ƙagi maza ya yo mata, ina ga yasa yake cewa a wajen. Wanda ya ƙagi maza ya yo mata, to sai ka danna OK kamar haka. Kun ga gashi nan ya bayyana. To shi ma za ka iya ƙara masa girma in ka danna OK. Sai ka zo ka ɗan taɓa kan shi, sai ka ɗan buɗa shi kaɗan kamar haka. To za ku gani yanzu ɗan shika shi kaɗan ku gani.
Ilahu nasa sarki abun bauta. Yayi maza shine yayo mata.
Ok, yayi maza yake cewa. To amma mu ƙaddara haka ɗin. To in ka tashi hallau, tunda mun rubuta yayi maza shine yo mata ko? To misali.
Yayo mata. Ina roƙo ƙaro fahimta ta.
Kun ga ina roƙo ƙaro fahimta ta, sai ka ƙara danna yellow ɗin. Sai ka ƙara danna wannan almakashin, sai ka danna nan gurin. To nan gurin kun ga ya zama ya yanku ko? Kamar dai yadda kai na bayan, shi wanda ka taɓa shi kamar haka. Kun ga inda duka ne, inda ne ɗazu dai. Sai ka ƙara yin, ka goge wannan rubutun. Sai ka sa, tunda mun rubuta wanda ya ƙagi maza yo mata, ina roƙo ƙaro fahimta ta ina ga ya ce. Ina haka rubuta ina roƙo ƙaro fahimta. Ina roƙo ƙaro fahimta ta, sai ka danna OK. Kun ga gashi nan ya bayyana a nan. To za ka iya danna wannan OK ɗin kamar haka, sai ka ɗan buɗe in kana so. To yanzu misali wannan na biyun ne ina ga muka yayi maza, bara na ɗan gyara rubutun kaɗan tunda yayi maza daman ya ce. Yayi maza shine. Yauwa, kuna ganin shi ai ko? To bari in hika iya wannan baitin kawai ku ji, ku ga abin da zai dinga nuna muku misali kamar haka.
Ilawa nasa sarki abun bauta. Yayi maza shine yayo mata. Ina roƙo ƙaro fahimta ta. Zan waƙa.
Kun ga kowane abin ya rubuzo zai faɗi abin da zai faɗa. To haka za ka bi daga farkon waƙar har ƙarshen waƙar. Sai dai kawai abin da za ka ƙara a nan. Yanzu kamar misali wannan na farkon, tunda ai kun gansu baiti ƙwar uku ne a nan ko? To wannan na farkon za ka iya ka canza masa launi, ko kuma in zai shigo da wace irin sigar shigowa zai yi. Misali za ka iya ka canza wannan farin na tsakiya sai ka sa kore, ban nuna muku gurin ba kuma. Misali in ka taɓa shi kamar haka, shi wannan yellow ɗin na gurin, sai ka zo daidai nan za ka ga ko kore ko ma wane kala ne yake a kai, sai ka taɓa. Sai ka zaɓi kalar da kake so rubutun ya kasance. Misali bara mu ɗauki wannan, sai ka danna wannan good ɗin kamar haka. Kun ga yadda rubutun ya zama? Sannan yaya kake so ya dinga shigowa? Sai ka zo nan gurin wannan na sama, sai ka taɓa shi. To ga nan za ku ga kala kala yanayin shigowar ta yi. Mun gani? To misali bara mu ɗauki wannan, sai ka danna good. Shi ma nan na biyun kun gan shi, sai ka zo ka taɓa. In kana so ka canja masa kala sai ka canja, in kuma ba ka so shi kenan. Shi ma sai ka zaɓi yadda kake so ya dinga shigowa, sai ka ɗauki wannan gurin kamar yadda kuka gani nan gurin na farkon wannan, sai ku danna shi kamar haka. Shi kenan, sai ka zo ka zaɓi irin shigowar shi ma da kake so ya yi. Kun gan shi? Sai ka danna good shi ma. Shi ma wannan na ukun, in kana so ka canja kala za ka iya canja ta hanyar nan gurin, ka danna kamar haka, sai ka zo ka zaɓi irin wanda kake so. Misali bara mu ɗauki wannan, sai ka danna inda kake so kamar haka. To shi ma za ka iya canza kalar yanayin shigowar shi, sai ka zo ka taɓa nan gurin, sai ka zo kuma ka zaɓi wani yanayin launin a gurin kamar haka misali. To sai ka danna good. In ka zo za ku ga in shiga shi kaɗan ku ga yadda zai yi.
Ilawa nasa sarki abun bauta. Yayi maza shine yayo mata. Ina roƙo ƙaro fahimta ta. Zan waƙa abu.
Kun ga haka ka dinga tafiya kana goge haka har ka je ƙarshen waƙar. Ina fatan an gamsu da wannan bidiyo ɗin saboda kada in tsawaita mana. Ga wanda ba su gane ba suna iya mana comment, sai mu yi musu cikakken bayani kuma ƙarin wanda ya fi wannan. Ina fatan darasin ya burge ku sosai. Muna roƙon wanda ba su mana subscribe ba su danna mana alamar subscribe, sannan kuma kar su manta su danna alamar ƙararrawa, sannan kuma kada su manta su danna alamar liking domin a yaɗa bidiyo ɗin ya je inda bai je ba. Muna godiya sosai da bibiyan mu da ake ta yi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.